Misali da Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara, bana so in yi wannan batun, amma ta kama da saboda in na kira shi waya ma baya ɗagawa. Dogo Mai Takwasara ya yi jinga da ƙungiyar damben jihar Kaduna. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da dawowa hutun azumin watan Ramadana. Masu kallo, kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku irin wannan shirye-shirye a kowane lokaci. Shirin da kowane lokaci yakan kawo muku masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Mukan lalubo makaɗa, mukan lalubo mawaƙa, mukan lalubo 'yan dambe, mukan lalubo masu kallon dambe, mukan lalubo su kansu masu fafata damben har ma da tsofaffin 'yan dambe. To wannan rana, kamar yadda na ce muku, barkanmu da dawowa hutun azumin watan Ramadana. Gani a Maraban Nyanya, kuma gani tare da Labaran Ɗan Gwamba, wanda da shi muka saba tattauna wannan shiri a kowane lokaci. Kuma yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da sallah, barkanka kuma da dawowa hutun azumin watan Ramadana.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Ali Muhammad, barkanmu da yau kuma barkanmu da wannan rana mai kaman ta yau. Ibada da muka yi Allah ya karɓa mana, sannan kuma sallar da muka yi Allah ya maimaita mana bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, na san wa ana cewa wasa farin girki ko? An dai dawo hutu.
Allah ya yi.
Kuma an tsunduma cikin harkar sana'a.
Insha Allah.
Na san akwai batutuwa ƙila a bakinka wanda ƙila ba ma shi ne nake so in tambaye ka ba. Akwai wasu batutuwa wanda ƙila kai ma kana so ka samu irin wannan dama domin ka faɗa. Amma kafin in baka lokaci ka faɗi abubuwan da kake so ka faɗa, za mu tsunduma a cikin shirin musamman akan damben mota da ake ta yaɗa raɗe-raɗi za a yi shi a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa.
Gaskiya ne.
To wannan damben mota, mun ji Kano ana damben mota, Maraba ana damben mota, Sokoto ma za a fara damben mota. Ya kake kallon 'yan kallo suna cewa wannan damben mota kamar yayi yawa. To amma nan dai Nasarawa mun san za a fara ranar Ladi. Wannan Ladi mai zuwa, kuma akwai shahararrun 'yan dambe kamar irin su Sangwam ɗin, irin su Alhassan, irin su Ayi Kullum da sauran 'yan dambe wanda wannan damben mota wanda za a fara a jihar Nasarawa, a ɗan takara ne na gwamnan jihar Nasarawa, something Wadada.
Hakika.
Something Aliyu Usman Aliyu Wadada ko?
Ƙwarai kuwa.
Shi ne ya sa wannan mota. Kaga shi mai gidan damben jihar Nasarawa ba yin sa ba ne kenan, sawa akai. To amma ya kake kallon wannan damben mota da za a fara a jihar Nasarawa?
Gaskiya ne. To, alhamdulillahi rabbil alamin. To abin da dai nake kallo game da harkar wannan damben mota, Ali, abu ɗaya ne wanda ya zamanto na farko, wannan damben da aka saba ɗaya ba ba biyu ba ya kai uku, kowace jiha, kowace jiha, kowace jiha. To na farko dai abin da nake son in ja hankalin ƙungiyoyin dambe su daina tuya suna mantawa da albasa. Sannan tun da wani ya yi nima na zan yi, wannan ba mafita ba ne ba. Idan dai suna da hankali da tunani kuma sun cire son zuciya, don yawancinsu duk akwai son zuciya cikinsu. Don abin da annan dai damben motar nan dai Maraba ba a taɓa yi ba. An yi a Sokoto, Kano babu adadi. Yanzu inda ya rage a yi damben mota wuri biyu ne, ko in ce wuri uku, a wuri biyu ne, daga Katsina sai nan Maraba. Su ne ba a taɓa yin damben mota an ka buga an ka kwashe ba. Ashe ko sauran ƙungiyoyin da sun ka taɓa yi, idan ga adalci, yana da kyau su ɗaga ma wa'annan wuraren guda biyu, su kuma su ma su ɗan ɗanɗana, tun da abin ba na gado ba ne ba. To na fita a nan. Yanzu wannan damben mota da za a yi a nan Maraban Nyanya, Ali, to abu ne wanda ya zama to kamar sabon abu ne. Da dai sai dai a sa kuɗi wane da wane a yi dambe a buga a kwashe. Yanzu kuma ga damben mota wanda za a yi a group uku: arewa, guruma da kudu.
To, dambe ne wanda yake yana cike da ƙalubale, amma a ɓangaren 'yan kallo. Kasan shi ɓangaren ɗan kallo ba kowanne ne yake da fahimtar ɗaukar ƙaddara ba.
Haka yake.
To, ba kuma kowace ƙungiya ce za ta iya wa kowane ɓangare adalci ba, don duka ɗan adam ajizi ne. Don haka ni abin da nike fata, nike kallo, kuma nike ƙara roƙon Allah, wannan damben idan za a yi shi, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Ko da 'yan kallo dai ba za a iya musu ba, wani ya san daidai, wani kuma hauragiya ya sani.
Haka yake.
Ko ba haka ba? Wannan damben muna fatan a fara shi lafiya a ƙare shi lafiya, ya zamanto babu wani hatsaniya cikin wannan al'amari. Abin da nake fata kenan. Sai abin da nake duba, wannan abun ya zama sabon abu a Maraba, wanda ya zamanto yanzu zai ɗauki hankalin mutum biyu, zai ɗauki hankalin 'yan kallo, zai ɗauki hankalin 'yan dambe. Wanda dai a nan ne a sa shi a yi shi a gama, to wannan ne ake sa ran shi ne na farko. Kasa an taɓa yin damben mota, amma ba na nan ba.
Haka.
Wanda an ka ɗauko daga Kaduna an ka buga tsakanin Ebola da Bahagon 'yan sanda, an kai final.
Aka yi final, haka.
To, ba wannan damben ba na nan ba ne ba. Yanzu wannan shine na nan.
Damben Umar Fiyalu.
Umaru Fiyalu, insha Allah.
Haka yake.
To, amma dai a sa damben mota wanda ake ganin za a sa ta kuma za a yi damben ta, wannan shine farko. Muna roƙon Allah kuma ya sa a yi lafiya a wanye lafiya.
Eh, ɗan Gwamba, Da farko ka yi wani batu inda ka ce waɗannan ƙungiyoyi masu gidajen dambe sun sa dokar cewa nan yana wasan mota, wannan ba zai ba, in can yana yi, nan ba zai ba, ko wanda ya fara za a bar shi ya gama.
Na Malam.
Yanzu kuma ka ce shi ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa da kuma jihar Katsina su ne ba su taɓa yi ba. Ya kamata a ce an ban musu.
An ɗaga musu ƙafa. ba?
An ɗaga musu ƙafa. Ba ka ganin wasu ƙungiyoyin za su ce ƙila a'a, ai shi bai taɓa yi ba, waɗannan ku daman su taɓa yi, an saba yi, an saba yi ana yi a can, an saba yi ana yi a nan, maybe za su ce to ai bara wannan ya ban mu mu gama tukunna. Kana ganin wannan abin idan aka ce yanzu haka su ɓangare ɗaya ya barwa ɗaya, ɓangare ɗaya ya barwa ɗaya, tunda wai Hausawa suna cewa wai duk wanda ya samu aljihunsa, kana ganin ba zai kawo tangarɗar wani gidan damben ba wanda ƙila shi bai taɓa yi ba, ko kuma ya sa buri ya fara gayyatar mutane ma yana so a zo a yi wannan wasa?
To, ai Malam Ali, ita gaskiya ɗaya ce. Yanzu Kano ita ce cibiyar ta fara sa damben mota.
Haka yake.
Ko? Sokoto ta ɗauka. To, idan ga kamar tunani ko kuma a ce in dai har da gaske suke tsintsiya suke matsayin su ɗaya, ya kamata shi ɓanɓarewa shi ma su ban mai, shi ma ya ɗana ya sa so guda in yayi ya gama. Ko dai Kano ta ɗauka ko kuma Sokoto ta ɗauka, in ta gama ɗayan su ya ɗauka. Shi ne maganar gaskiya in dai gaskiya ake so a faɗa. Amma in kuma ta magana da kai ce kowa kama kifi goransa, a shi kenan kowa yi. Yan damben nan ni tunani na dai guda ne. Gurmaɗan nan gurmaɗan ne. Jama wannan jamawan ne.
Haka yake.
Kuda wannan kuda ne, kuma duk gaba ɗaya da su ake yi. To, idan ko an ka ce ba a ɗaga ma juna ƙafa, to wani in ya sha wani ba zai sha ba.
Haka yake.
Eh.
Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, ka daɗe kana wannan harka ta dambe, kuma na daɗe na ta tambayan ka a wurare daban-daban, a shirye-shirye daban-daban. A zuwa yanzu me kake kallo wannan ƙungiyoyi har yanzu ba su kai wajen ba wajen gyara dambe?
Wallahi babu iyaka.
Kamar me da me? Wanda duniya tana so ta ji wannan batu, ila akwai inda har yanzu ba su kai wajen ba.
Yawwa. To, babba abin da zai kawo musu rashin gyara dambe shine hawa yau ba su da haɗin kai. Wannan haɗin kan nan dai har yanzu shine ba su da shi. Sannan suna da wata ɗabi'a ta mai da mu makaɗan dambe baya, wanda ya zamanto yawancinsu ba son mu suke mu samu ba. Su buƙatar su ko da yaushe mu koma bayi a wurinsu. In ci gaba na samun kowa, in promotion na samun kowa, a'a, a wurinsu to banda makaɗa. To, babban matsalar In dai tukunya ta bata yi zahi ba, ka ɗora taka taka ko ɗumi ɗumi ba za ta yi ba. Sannan su tsakaninsu duk da kaga sun haɗa kai sun yi wani mitin, to ana tashi minti 5 ya yawa cikin zuciya wani ya zubar da wannan magana. Gaba ɗaya ma sun zubar. Ka kawo min yanzu gwani guda wanda a tattaunawa da suka yi a baya, ka kawo min gwani guda wanda ya riƙe wannan tattaunawa. Babu shi, babu shi. Don haka ƙungiyoyin nan rashin haɗin kansu, ni tunanina ba zai haɗu ba har abada, saboda kowa zuciya ta yake so, kowa kansa yake so, ba inganta sana'a ne a gabansu ba. A'a, mi zan samu, mi zan riƙe.
Misali a batu na cewa akwai inda a harkar gyara dambe, kamar yadda na tambaye ka, akwai wanda kake me kake gani wanda har yanzu ba su kai wannan wajen ba wajen su gyara dambe. Misali yanzu ka kama maganar makaɗa. Makaɗa ɓangaren ku za a iya cewa kuna daga cikin ƙashin bayan harkar nan ta dambe.
Ƙwarai kuwa.
To A wajen ƙungiyoyi har ma da wajen 'yan kallo.
a wurin ƙungiyoyi ba? Haka yake.
To misali yanzu ku ƙungiyoyi, ku masu gidajen dambe, ku makaɗan dambe, za a iya cewa ai su ƙungiyoyi kamar suna cika muku mudun ku. Cika mudu ko in nace cika mudu shine kila a ce a kai makaɗi ai an kira ka an yi jinga da kai. Ko in aka yi gasa kuma za a baka wani abu. Biyu kenan ko?
A wata ƙungiyan ba?
In aka yi bayan gasa, idan jingarka ta ƙare, kila kuma duk rana za a baka kuɗin abinci da sauransu da sauransu, duk irin wani abubuwan. To wannan kana ganin kai bai isa ko kuma ku a matsayin ku na makaɗan dambe bai isa a gare ku ba?
Malam Ali, yanzu aikin nan naka na jarida ai promotion kake so. Idan promotion babu shi a wurinka, me amfanin aikinka na jarida? Ko kuma duk ma'aikacin gwamnati. Kai uwa uba dawo a kasuwa. Yau in kasa ban da riba, gobe in sake kasawa ban da riba, me amfanin in tsaya in ta yin kasuwanci?
Haka yake.
Mu koma ɓangaren a harkar ƙauye, noma. Wannan shekara in yi ban ci riba ba, wata shekara ta sake dawowa in yi ban ci riba, me amfanin noma? Shine. Amma kowa yana son Allah ya masa buɗi. Amma in yau na yi noman na ga na samu abin da nake ɗan tunani, cikin kashi uku na ga na samu kashi biyu. Ai tunani na in shekara ta dawo zan ƙara samun kashi biyun nan in kuma samun rabin wancan kashi na uku.
Batun jingan nan da ake yi da ku da kuma ba ku kuɗaɗen abinci da kuma in an yi jinga in an yi gasa a cire muku wani percentage. Duk wannan kana ganin ku ba riba ba ne a wajen ku?
To su 'yan damben su ba a ba su ne? Ɗan dambe ɗaya sai ka samu ya fi makaɗin da yake da yara bakwai a bayansa kuɗin abinci. Ɗan dambe ɗaya sai ka samu ya fi makaɗi mai yara bakwai a bayansa kuɗin abinci. Me riba mu a wannan? Babu. Sannan jingar da za a yi da ɗan dambe ɗaya ta fi ta ƙarfin watan ka uku kai makaɗin dambe da kake da yaran baya. Me ribar ka? Kai dai kawai wannan abu ba don wasu ƙungiyoyi ake yi ba, muna yi ne don masoyanmu 'yan kallo. Don masoyinka ɗan kallo wanda ya zamanto shi buƙatarsa in ka burge shi yana son ka, yana ƙaunar ka, yana iya kiran ka ya ce maka wane tura account, ko kuma ya zo wurin ka ya maka liƙi. To ba ka da babban promotion wanda ya fi mata wannan ɓangare. Amma wallahi sauran ƙungiyoyi nan na rantse da Allah da tasu ake biya, da ana bin tasu, da makaɗa sun koma kamar ma kai in yau suna samun su ƙirƙiro da wani abu wanda za a yi ba da makaɗi ba, na sa akwai ƙungiyoyin da ke son haka.
Yanzu kana ganin ku a harkar ku ta wannan kiɗa, kun taɓa zama, na san ko ina kaga 'yan jarida suna da ƙungiya, ƙungiyoyin damben suna da ƙungiya, 'yan kallon dambe suna da ƙungiya. Yanzu da ku da 'yan dambe ne kawai aka baku da ƙungiya. Ko kun taɓa tunanin ku ƙirƙiro ƙungiya? Duk wani abu in babu ƙungiya babu ci gaba. Kun taɓa tunanin ku ƙirƙiro wata ƙungiya domin a koda wane lokaci ku dinga zama kuna gabatar da ƙorafe-ƙorafen ku wajen irin waɗannan ƙungiyoyin dambe, domin ƙila in wani abu ya taso na matsaloli wani a dinga share muku hawayenku? Kun taɓa wannan tunanin ko kuma dai kuna zama ne kara zuba kawai?
Malale, ai mu ne muka fi kowa lalacewa. Ƙara ma 'yan dambe. Don yau ɗan dambe in ka baƙunci ƙungiya, in ya yi ma abin da kake so ka iya kwana 2 a wurinta. In bai yi ma ba, gobe kana iya saba jakka ka ƙara gaba.
Amma mu burinmu kullum, saboda rashin haɗin kai tun ga manyan mu har zuwa yau, burinmu kullum wani ai inda wani yake yana samun kuɗi, bari Allah ya sa ya bar wurin nan ni in zo. Babban abin da ke damun mu kenan. Sannan mutum sai ya zauna ƙungiya ta yi banza da shi, tunda ba mu da ƙungiya ya za a yi a kai ƙorafi? Ni ɗin nan ina daga cikin waɗanda nake so a yi wannan ƙungiya ta tsakaninmu, amma ko an yi ta haɗin kanmu ba zai yiwu ba. Ai akwai ƙungiyar da akwai lokacin da ƙungiyoyin dambe suka haɗa kansu suka je Kaduna suka yi mitin. Akwai abin da sun ka faɗa cikin labaransu wanda ya zama to ni da ni ta ni ake bi, da za a biyo ta hannuna a ce kuma abin da na zartar kowa zai yi, wallahi ƙungiyoyin nan sai sun ji a jikinsu.
To kamar me misali?
Yawwa, akwai cikin ƙungiyoyin akwai wanda ya buɗe baki ya ce wai kada kowane ƙungiya kada hijin gada makaɗi abin da kai sama da 100,000. Kana da mutum bakwai bayan ka, kai ne tanda takwas ko kai ne na 10, wai a ce kada a wuce ma 100,000. To aje in 100,000 ne an ka ɗauke ka, yanzu a baka 100,000 ga huku 10. Idan kana son ka yi adalci, ni da gaba in ɗauki 15,000, wa'annan na baya na duk nawa nawa za su samu?
Ai Alhaji Labaran Dan Gwamba, baka ganin waɗannan ƙungiyoyi suna la'akari da wasu abubuwa guda biyu zuwa uku?
To.
Abu na farko, misali an yi jinga da kai 100,000. Ai kila suna la'akari da na farko, abu na farko, banda wannan 100,000, duk rana su baka kuɗin abinci da kai da yaranka. Idan gida kake zama ko kuma hotel kake zama, za su biya maka kuɗin gida ko kuma kuɗin hotel ɗin da kake zama. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za su hangi cewa a'a, wannan 100,000 da suka yi jinga da kai, ai kila a gidan damben a rana ma sai ka samu abin da ya wuce 100,000 wajen masoya.
Na'am.
Haka ne ko? Abu na uku, banda wannan, akwai kila wasu abubuwa da kake kila kafin a fara damben ma, kila za ka ɗan yi naka ɗan buge-bugen a gidan damben, kila ka samu abin da kila ma ya fi wannan 100,000 ɗin. Ba ka ganin suna la'akari da irin wannan tsari wanda ko kuma in ce wanda duk dai ta hanyar gidan dambe ne kuke samu?
To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan tambaya. Yanzu Malam Ali, yanzu shikenan sai malamin ka ya saka aiki. Kuma sai yake baƙin ciki da ilimin da zaka samu. Haka ake son rayuwa?
Haka ne.
Ai na farko dai su ƙungiyoyin na halar su kuma ba su da ci gaba. Suna da shi.
Haka.
Da ni na yi zaman tun ana ba da ₦50 a gidan dambe a shiga. Aka dawo 100, aka dawo 200. Yau gidan dambe ko na ƙauye ne ana biya ne 500,000. Ko ƙauyen ƙauye ne sai an biya 500.
Haka.
To ci gaba ne ya samu gare su ko ci baya ne?
Ci gaba ne.
To mu kuma me yasa suke bakin ciki da samu da ci gaban mu? Me yasa?
A wannan za mu iya kira shi, za mu iya kiransa baƙin ciki ko kuma hangen nesa.
Ha, bakin ciki dai. Kai in kana jin shakku ne, ni ban jin shakkun komai, bakin ciki ne. Amma haba kuma dukkan su suke haka ba.
Na yi batu na rashin ƙungiya a gare ku.
Na.
Inda kuna da ƙungiya, kuna ganin wannan abun ba za ku iya magance shi ba?
To, ƙungiyar ce za ta zama wahala ai. Ai abin da na gaya ma, mu ne mun ka lalace. Saboda me lalacewa mu? Yanzu makaɗan da suke sarari. Yanzu fara da Rafson yana Kano. Ashafa yana Katsina.
Haka yake.
Dan Moyi da Abdullahi suna Sokoto. Yusufa yana Lagos. Eh?
Haka.
To, Babu Bube yana nan Gwagwalada. Yanzu idan har akwai kishin sana'a da mu da su da tiban nan mun ka haɗa kai, mun ka zo mun ka zauna, mu ma muka wa kanmu tsari na mafitanmu. In dai har muka tsaya muka yi shi da gaskiya, mu mahalin ba za mu samu promotion ɗin nan ba. Su ƙungiyoyi sun haɗa kansu, amma mu makaɗa haɗin kanmu ya gagara. Tun lokacin da an kai wancan taro nike son mu buɗe group na makaɗa zalla, har yau abin ya gagara.
To kenan in na fahimce ka, wannan tafiya taku haka za a tafi kenan.
Eh, haka za a tafi, saboda su tunanin sauran mawaƙanmu, yan uwanmu, sauran mu, abin da suke tunani kawai ko kan kifi gorarsa.
To kenan to kenan haka ne duk wannan ƙorafe-ƙorafe naku haka za a tafi.
In ka samu, ka samu, in ka samu, shikenan. Eh, ba za ta karɓu Ba za ta karɓu ba, gaskiya ba za ta karɓu ba.
babu ranar za a gyara. Bara mu zo batu ga 'yan damben nan, sai mu karkare shirin da batun 'yan dambe.
To.
'Yan damben nan da yawa ana samun matsaloli daga wasu zuwa wasu. Ina so ka gaya wa masu kallo Hanyar da za a bi a gyara wannan matsala. Za ga ɗan dambe, duk da cewa ƙungiyoyin yanzu sun ɗauko tsari, amma har yanzu 'yan damben suna nan ba su gyara wannan tsari ba. Tsarin ka karɓi kuɗin wannan gidan dambe, ka karɓi kuɗin wancan gidan dambe, ka karɓi kuɗin wannan gidan dambe. Suna nan har yanzu ba su in ka karɓi wannan gidan dambe, maimakon a ce in ka karɓi kuɗin gidan dambe ɗaya, ba za ka ƙara karɓar na wani gidan damben ba sai ka je ka gama masa jingarsa. Kaga wannan shine tsari. Amma har yanzu wasu 'yan damben sai ga sun karɓi kuɗin can, sai su karɓi kuɗin nan, sai su gudu su yi wani waje.
Mala Ali Balahin.
Bari an baka misali da Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara, bana so in yi wannan batun, amma ta kama da saboda in na kira shi waya ma baya ɗagawa. Dogo Mai Takwasara ya yi jinga da ƙungiyar damben jihar Kaduna. Kuma ya yi da su cewa bayan sallah da kwana 2 zai je gidan damben jihar Kaduna. Sannan ya ce zai zo musu da 'yan wasa mutum biyar gurma da hadda shi na shida. Suka yi jinga da shi za su ba shi 400,000. Sai suka tura, sai ya ce a fara tura masa 100,000. Suka tura masa 50,000, suka sake tura masa 50,000 da a lokaci guda. Da zumma cewa zai bayan sallah da kwana 2, tunda sabo ƙungiya ce, zai zo musu da 'yan dambe har da shi domin a ƙara ɗaukaka wannan gidan damben. Bayan sallah kwana 2 bai je ba. Kafin wannan zai aure, ya ce zai aure, ya ce sai sun ba shi gudunmawa, suka tura masa gudunmawa naira 50,000. Bayan sallah da kwana 2, bayan sallah da kwana 1 aka kira shi, aka tuna masa, ya ce eh, yana wani abu, kamar ni na kira shi da ma da kaina, ya ce yana kan mashin, ya je zai kira ni, bai kira ni ba. Sannan ya ce dai bai kira ni ba, ni na sake kiransa, na ji wayarsa a kashe. Aka yi sallah kwana 1, kwana 2, duka wayarsa a kashe. Ni na kira shi ma ba zai ɗaga waya ba. Sai aka ji labarin wai yana gidan damben Sunusi Ɗan Auta, wanda yake Benin ne ko ina ne wanda Benin ne ko?
Benin ne, Edo State ba.
To kaga irin wannan tsari, Alhaji Labaran Dan Kwambo, ba abu ne wanda yake zai kai ga 'yan dambe ya haifar musu da ido ba. Wannan ƙungiyar ba su san Dogo Mai Takwasara, ni ne na haɗa su da shi, kuma na ce musu mai amana ne. Kaga yanzu idan misali yanzu aka samu matsala haka, da wa za su yi kuka?
Da kai za su yi.
Tunda ni na ce musu mai amana ne, kuma ni ina ganin sa kaman ba yaro ba ne, yara ne su irin wannan ɗabi'a ɗin. Kaga akalla ko da a ce ba zai zo ba, akalla ba zai zo ba samu zuwa ba a lokacin da ya ce musu a ku yi haƙuri, lokaci kaza zan zo.
Eh, gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Amma baka ɗaga waya ba, in an kira ka wayan kama ba ta shiga. To kaga me waɗannan ƙungiyoyi za su kalli Dogo Mai Takwasara a matsayin su na sababbin ƙungiyoyi?
Yawwa, sai su kalli shi mutumin banza.
To ya za a gyara irin wannan matsala ɗin?
Yawwa, to ita yanzu mu cire wannan matsalar ta sabuwar ƙungiya. Ita ma su tsofaffin ƙungiyar su ne da laifi, kuma su suka ɓata 'yan dambe. Ka san ɓata da suka yi? Ina gaya maka, hawa yau rashin haɗin kansu shi ya ƙara lalata komai. Ni ina son ɗan dambewa ne, ni ina son wannan ɗan dambewa ne. Mu duka mu uku, da ni da kai duk muna ƙungiya, kuma akwai ciko mana uku, kowane mu yana son Alasan a taƙaice dai. Ko? Sai ka ba Alasan kuɗi. Ku yi magana ka bashi kuɗi, ni ma in yi magana shi in bashi kuɗi. Ita ma waccan ƙungiyar ta yi magana da Alasan ta bashi kuɗi. An sa shi tsaka mai ba ko ba a sa shi ba?
Amma da Alhaji Labaran Ɗan Kwamba, za ka taka ka ɗora.
A ina zuwa. A, kwanta
Kafin ka ɗora, a zan tsaye da kai ne kafin ka zan baka ka ci gaba ai.
To.
Ai shi Alhassan, ni na yi da kai na bashi kuɗi. Ai misali a ce kai ƙungiya ne, ni ma ƙungiya ne. Ai Alhassan ba zai gaya maka cewa ni na bashi kuɗi ba. Zai ce bashi da jinga da kowa. Tunda har ya ce ko bashi da jinga da kowa, ai ba ni da laifi da na ɗauki kuɗi na bashi.
To alhamdulillah. To sai daga baya ka gano ni ma ya anshi kuɗi na. Wancan shi ma ya gano ya karɓi kuɗinsa. Mi an magani mu yi mu da a ƙungiyoyi? Kawai gaba ɗaya in dai akwai haɗin kai, to mu dakatar da shi.
Haka yake.
Gidan damben kowa, ko na ƙauye ne mun ka ji yana damben wani ƙauye a ƙungiyar nan, ƙungiyar nan za mu kira mu sata a kotu.
To sun ɗauki wannan mataki ɗin su ƙungiyoyin, to ba mu sani ba ko matakin zai ɗore. Yanzu za mu mun sa ido dai, Alhaji Labaran Dan Kwamba, muna a matsayin mu na 'yan jarida muna kallon wannan batu dan da ka ta sauka, muna kallon wannan batu na ƙungiyoyi kamar yadda ka faɗa. Ai sun yi wannan meeting ɗin a Kaduna wanda ina ciki, cewa sun ɗauki wannan mataki, idan ɗan dambe ya karɓi kuɗin wannan, ya karɓi kuɗin wannan, to wanda ya fara karɓar kuɗin sa ba zai je wani gidan dambe ba har sai ya zo ya cika wa wannan mai gidan damben alƙawarin da ya karɓa. To yanzu mun sa wa ƙungiyoyin nan ido muga za su cika wannan alƙawari ko kuma ba za su cika wannan alƙawari ba.
Alhamdulillah. Yanzu Malam Ali, bakin da bakin wannan meeting ɗin su, yanzu muna da wata nawa?
Aƙalla za a samu wata 3.
Alhamdulillah, cikin watan nan 3 wane ne ka ji sun dakatar?
A kila ba a samu wannan ɗin ba.
A'a Malam Ali. In an samu. Ni na san an samu. Kawai dai kowa son zuciyarsa ce, kuma ba suna da burin wannan damben ya kai inda yake so, inda ake so ya kai ba. Duk da zaran son zuciya yayi yawa ga al'amari, Malam Ali, wallahi tallahi babu yadda za a yi a samu ci gaba ne yanda ake so.
Haka yake.
Kawai su abin da ke damun su son zuciya. Ni yanzu ina riƙe Alasan, ba na son ya je gidan Ali Zuma. In Ali Zuma ya riƙe Alasan, baya son ya je gidan Ɗanliti. In Ɗanliti ya riƙe Alasan, baya son ya je gidan Tambuwal. In Tambuwal ya riƙe Alasan, baya son ya je gidan Aminu. In Aminu ya riƙe Alasan, baya son ya je gidan Aminu Goje. To ya za a iya samu mafita?
Wannan haka yake.
Eh, abu ɗaya ne. Alasan ɓanɓarewa, Alasan yana gidanka kwana nawa kun kai magana da shi? To kwana kaza mun kai.
Maybe sati 2.
Yawwa.
Jingar ka ta wuce sati 2 ko kwana 30.
idan ya wuce Idan ya gama, idan yau saura kwana 2, ka gaya mini, ni ina son sa.
Haka ne.
Ya zo gidana. A'a, Ɗanliti ni ke son shi. A'a, Tambuwal ni ke son shi. A'a, Aminu Goje ni ke son sa.
Haka yake.
In sun kai yarjejeniya, to yana gamawa, to ni kuma sai gidana. Sun wa wannan abun tsani na hawa, kaga babu yadda za a yi Alasa ya karɓi kuɗin wani. To idan kuma ma ya
Shi ma in ya san cewa in ya karɓa ɗin, misali muna ba da misali da Alhassan ne yanzu, saboda ba mun ce na karɓa kuɗin Yau amma muna ba da misali ne cikin manyan dambe.
A ba wai yana karɓa. Ai, abin ne.
Misali su wannan ƙungiyoyi ɗin, dan Alhaji Labaran Dan Gwamba, da a ce za su ɗauki wannan matakin, shi kansa ɗan damben in ya san cewa in ya karɓi wani kuɗi ɗin ba za a bar shi
akwai zai fito fili ya ce wallahi wani na karɓi kuɗin wani.
Haka yake.
To ni ina so na bashi, kai kana so ka bashi, wancan yana so ya bashi. To kuma duk mun kasa tsayimuwa wannan abun matakala ta gaskiya, ya za a yi da ba a samu damuwa ba?
Haka yake.
Amma ɗan dambe in yayi haka an ka gano yana gidan ɓamɓarewa, to ba ɓamɓarewa ba ɗan damben za a hukunta ba, ɓamɓarewa za a riƙe.
Haka yake. Tani ya kare doka.
Ya karɓi kuɗin wani, ya karɓi kuɗin wani, ya an kai ka bashi gidanka? To ai ni ban sani ba.
Haka yake.
To don haka an dakatar da wannan ɗan damben wata kaza. In dai bai dawo ya zo ya yi bayani ba, to insha Allah an dakatar da shi. Ko ƙauye an ka ji ya yi dambe, ana zuwa a kamo mai gidan damben nan. Babu ruwan aje a kamo Alasan, a'a, ko kuma a yi kullum ko irin Mai Takwasara ka babu mai gidan damben za a kamo a hukunta shi. Sai biya kuɗin mutanen nan guda biyu da suka rage.
Ko kuma Ko kuma a yi yarjejeniya ta to kana gama nan zaka tafi.
Eh, yawwa, to ka ji bayani.
Ba wai kuma ka karɓi nan ka gudu ka tafi wani waje ba, ka ƙara karɓar jinga da wani.
Ya ansa mun yi shiru saboda muna son sa ba, saboda ba ma son mu yi magana ya zama to ya bar gidajen mu Allah lahira, kada wata riba rashin.
Kaga kamar wannan batu na Dogo Mai Takwasara, Alhaji Labaran Dan Gwamba, a matsayinsa na dattijo wanda kai zaka yi wa yara faɗa.
dattijo a cikin harkar dambe, don harkar dambe Mai Takwasara ai dattijo ne.
Dattijo ne.
Ali Kanin Bello dattijo ne.
Dattijo ne.
Garkocin Dogar dattijo ne.
Haka yake.
Bai dace a ce irin wannan ya faru a wurin su su da manya ba.
Ya kamata su masu yi wa yara faɗa ne.
Kuma ni ban taɓa jin Mai Takwasara yi wannan ba sai ga wannan karo.
To ni dai ban taɓa ji ba.
Ni ban taɓa ji ba gaskiya.
Kuma ni a matsayina na wanda ni na amanta da shi, kaga ya kamata da na kira shi ya ɗaga, in ma bai ɗaga ba, tunda zai ga miss call ɗina ya kirawo ni, ko kuma misali ya kira ƙungiyar da yana da number ƙungiyar da ƙungiyar su suka tura masa wannan kuɗi, ya kamata yana da number su da number sa suka tura masa.
Amma ban san me ke faruwa ba. ga Lalura ta, ga lalura ta, amma to kun ji, ku yi mini haƙuri. zan je in yi kaza in yi kaza lokaci tunda ba su sani ba.
Lokaci kaza zan zo. A matsayin su na sababbi wanda ba su taɓa shiga harkan ba. Kaga za su kalli abin da wani manufa.
Yawwa, to shine bayani ma.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, bara mu kulle wannan shiri da minti 1 da zan baka.
To masha Allah.
Me za ka kulle min da shi wanda ban tambaye ka ba a wannan shiri?
To
A matsayin mu na sababbi da muka dawo yanzu, sabon shiri, sabon shekara, sabon dambe.
Masha Allah, barakallah. To alhamdulillah, wannan magana da kai mun Ali tasa na tuna da abin da nake son in yi magana a kai. Abu biyu ne zuwa uku cikin ɗan ƙaramin lokaci. Na farko dai, makallata dambe da ku 'yan dambe da mu makaɗan dambe. Dan Allah dan annabi mu tsaya mu wa junan mu adalci. Idan wani abu ya faru a gidan dambe wanda ya ɗaure maka kai, kai ɗan kallon dambe, ba tsayi za ka yi ka ɗauki hukunci da kanka ba. In abin ya ɗaure maka, kana da damar ka tambayi wanda ya fi ka sani game da wannan al'amari. Don abin da yasa zan yi wannan maganan, akwai kwanukan baya kafin mu je sallah, damben tsakanin shagon Bahagon 'yan sanda, Bahagon nan, yaron nan da ya dambe da Bahagon Alikawoje. Kaga ai duk hanyar nasara Allah ya bashi ita a cikin turmi biyu.
Ya ba wa yaron Haka yake.
Ko? To sai aka zo, me ke faruwa, me ke faruwa, an dawo turmin ƙarshe su taka sai aka ga ya yanke jiki ya faɗi.
Aka ga ya yanke jiki.
Sai wasu 'yan dambe suke ɗauka Bahagon Ali Kawoje ya yi tsafi ne, ya yi kaza ne, ko kuma makaɗin nan ya yi tsafi ne, ko ya yi kaza ne. To kaga irin waɗannan zarge-zargen marasa amfani ba su da wani amfani, amma ku tsaya ku tambaya.
Haka yake.
Shi yaro a tambaye shi tsakani da Allah me ya kada shi, ko kuma me ke damunsa kenan.
Na farko na farko Na farko kenan. Dan baka hukunta mutum da abin da baka sani ba.
Yawwa, baka hukunta mutum da abin da baka sani ba. Na biyu, in kun ka ji menene abin da ya ji, ni a fuskanta ta ni fa ban ce wai don ina makaɗi ba. A wannan lokacin ni abin da na aje ma rayuwa ta, Malam Ali, ya haɗiye zuciyarsa cikin turmi na ɗaya na biyu zai buge Bahago Ali Kawoje. An dawo wannan lokacin zuciya ta kai mai ko ina, sai yake gani to in bai buge shi ba me amfanin sa, kawai sai zuciyarsa ta haura sai ya faɗi. Ni abin da na ɗauka kenan.
Haka ma zai iya faruwa.
Amma wasu sai su ɗauki abin nan Bahagon Ali Kawoje ya yi tsafi ne, ko kuma a'a ni da an makaɗi wurin na yi wani abu ne don kada ƙila ina son Gurmaɗa ba ni son Jamus. Don mutane da dama Ha, ai maka ai wurin ɗan kallo ka bari kawai.
Kuma makaɗa ba na kowa ba ne? To ku kuna koyi da ke wani ya ce muku Jamus, wani ya ce muku Gurma, wani ya ce muku Kudu.
ai wannan al'amari ai daga Allah ne, kuma babu yadda za a yi a ce an samu daidaito a wannan har abada.
Wannan haka yake.
Gurmaɗa su zaga, Jamus su zaga, Kudu su zaga. To wannan abu dai
Gaba gaba rana ba ai me ake cewa?
Inuwa za rana zafi, inuwa ƙuna, kuma ɗaki shi ma wahala. To don haka dai wannan duk dai abu ne wanda ya zamanto a kan sana'ar ka ake zagen ka, don wannan ni ban taɓa mai da shi bakin komai ba.
Gaskiya ne
Saboda duk wanda ma ba a zarga da haka ba to bai kai ba. Sai dai yan kallo da Allah a rinka sa idon natsuwa cikin wannan al'amarin.
A dinga kuma ana fahimta ba.
A rinka sa fahimta cikin al'amari.
Haka yake.
Eh, sannan kuma wannan damben da za a yi a nan Maraba, a dukkan ma inda ake da mai ba Maraba kaɗai ba, duk inda ake yi Allah ya sa a yi lafiya. Wannan gasar da aka sa Allah ya ba mai rabo sa a yi shi lafiya a gama lafiya, don kowa ba ya yi sai da wani.
Haka yake.
Kowa bai yi sai da wani. Gurma da ba su isa su yi ba babu Jamus ba.
Babu Jamus.
Jamus ba su isa su yi ba babu
Babu Gurma ko Kudawa.
Gurmaɗa, kudu ba su isa su yi dambe babu kudu, babu Jamus, babu Gurmaɗa ba.
Babu Gurma. Haka yake, gaskiya
Don haka dukkan wannan abun kowa yana ce albarkacin wani ne.
Wannan haka yake.
Yau Alasan in yayi dambe da Gurmaɗa ko ya buge shi, in Gurmaɗan ne ya samu 50,000, a saboda wa ya same shi?
Saboda Haka yake.
abokin wasansa ya samu. Shi ma idan ya samu shi Alasan shi ma saboda wa ya samu?
Saboda abokin wasansa.
To in ma ya zaune haka yau baya wasan ya za a yi ya samu?
Ba zai samu ba.
To don haka 'yan dambe da 'yan kallo da Allah a sa idon natsuwa cikin al'amarin nan, mu yi wannan abun lafiya kuma mu ƙare shi lafiya. Don haka ina godiya ga dukkan irin masoyanmu na birni da na karkara da na waje da nan cikin gida Najeriya.
To masu kallon mu, za mu iya cewa ƙarshen wannan shiri kenan a wannan rana. Kamar kullum dai, kamar yadda ku sani, sunana Aliyu Muhammad, kuma wannan shiri za ku dinga lalubarsa a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafinmu na YouTube sun san inda za su lalube mu, shine Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a shafinmu na Facebook za ku lalube mu a tashar mu ta Dambe, Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka masu bin mu a TikTok za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni na dambe da kuma firarraki. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Labaran Ɗan Kwamba, assalamu alaikum. Muna godiya.
Masha Allah.